Akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji, ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
Labarin Zuciya. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Labarin Zuciya, inda muke cikin littafinmu na Gidan Aure Na, wanda Safiya Jibrin Abubakar Umma Abdul ta rubuta, ni Zainab Alkali nake karantowa daga nan Trust Radio. Idan ba manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda yaro ya zo ya cewa Anta Afaf ta yi bako a waje, inda wato ɗa ne ga Alhaji Awwal, inda ya iske ta tana karanta jarida. Yanzu kuwa za mu ɗora ne a shafi na 50. Sai ta ɗan ɓata lokaci sannan ta fita, bata shafa komai ba fuskan ta fa yau. Hakan bai hana ta da fitowan kyawunta ba. A zaune ta ganshi a falon ya shek cikin shigar kaftani kalan sararin samaniya. Kwarai ta yi mamakin ganinsa a gidansu, don rabon da ta ganshi tun ran da suna waya babbansu ya kira ta. Ta sha gwada kiransa amma sai ya yi mursisi ya ƙi ɗagawa. Hakan ya tunzura ta ta daina kiransa gaba ɗaya. Ni ko sai ban ga alamun hadari ba, balle in sa ran za a yi ruwa da kankara. Dakta, yau kai ne a gidanmu, ta faɗi tana mai faɗaɗa murmushinta. Eto, ina ga ruwan jini da duwatsu za a yi shi yasa, ya faɗi yana mai da murmushi. A tare suka sa dariya. Kana lafiya dakta, ta faɗi tana mai wasa da yatsunta. Kasancewar ya tsare ta da idanu sosai. Lafiya lau nurse, matar dakta, ya faɗi yana kyafta mata ido ɗaya. Ko matan lauya ba tun da late coma ya ƙi zuwa ba, ai Afnan ta ce sai ta rankwashe shi, ta faɗi tana basar da zancen nasa. Aiko daga nan gidanta zani ta yi min maishi. Dan kam na iso ne kuma dole a bani matata. Ya ƙarasa yana kallon ta ƙasa-ƙasa yana son ganin yadda za ta amshi lamarin. Dariya ta yi sannan ta ce, haka ake samun matar sai ka ce ka samu 'yar takarda, ta ƙarasa murguɗa masa baki don iyakar gaskiyanta raina mata wayo ya zo yi. Asali ma ba ta son farin namiji balle a ce kyakkyawa. A takardun ma full cap da ya fi kowane sauƙi ko, ya faɗa yana kwaikwayonta, sai ta kwashe da dariya. Sabon gaisuwa suka yi, ya ƙara mata ta'aziyya sannan ya ce, Afaf, don mu fahimci juna, ba wasa na zo ko yaudara ba, hakan ya sa sai da iyayenki suka amince da ni kafin in fara tunkarar ki. Tun ranar da na fara ɗaura idona a kanki zuciyata ta yi bugun farko a ƙaunarki. Tunda na karanta sunanki ya gagara ɓace min a ƙwaƙwalwa. Da fari na ɗauke shi wasan yara, ina ganin don sunanki yayi wani iri ne yasa nake yawan tunawa. Karki ce a'a, don na yi istihara ya fi so biyar kuma kullum son ki ƙaruwa yake a zuciyata. Ya ƙarisa yana mai rage tsawo alamun neman alfarma. Ni ma sai ka bari in yi nawa istiharan, ta faɗi tana mai shashantar da sauran lakalamansa. Wallahi na yi Afaf, don Allah karki hukunta ni da ƙin amsar tayina, ya faɗi yana marerecewa. Ka sani ko ni ce alkhairi a gare ka, amma ta yi maza ta yi shiru ganin irin kwaɓan da za ta yi. Amma ni ba alkhairi bane a gare ki ko? Ki je ki yi Afaf, ba zan hana ki ba. Allah ya sa albarka ya tabbatar mana da alkhairi. Ya tare ta ganin tana sinna kai alamun kunya. Amin. Cikin sati 2 soyayya mai ƙarfi ya ƙulli tsakaninsu, shine direbanta duk inda za ta, shine amininta, baya ɓoye mata komai da ya shafe shi, haka ita ma, haka zalika addu'ar su ɗaya don su duka roƙo suke Allah ya tabbatar da aurensu, ya ba su zaman lafiya, ya sa alkhairi da albarka a zaman su. Tunda ta amince suka mai da dare su rayayyu, Alhamis da Litinin kuwa ranakun azumi. Ka'ida ne kuma ita ke musu girkin buɗe baki su zauna su ci suna hira. Sun share wata 3 a haka ba tare da ko wani ko wata ya tunkare ta akan hakan ba. Shiri take cikin doguwar rigan da ya siyo mata zuwansa Abuja, ruwan madara ne da fulawoyi ja, hakan yasa ta yi amfani da jan mayafi. Kwalliyar da ta yi kaɗan ne amma ta yi fito mai kyau da ita. Ice cream suka yi za su je su sha don an yi kwana 2 yana mata kukan yana jin shan ice cream.
Tana fesa turare kiransa ya shigo wayarta akan yana jiran ta a ƙofar gida. Bata ƙara minti 5 ba ta fito, nan ta iske wasu daga cikin iyayenta maza suna zaune hira. Ta gaida su ta wuce abinta. "Ki ce ma jikan arnan ya zo, ina son ganin shi," faɗin Alhaji Auwal yana mai ɗaga murya bayan ta kusa kai ƙofar fita. Hankalinta ya tashi ganin fuskan Affan ya nuna ya ji kalaman baffanta, amma sai ya ƙaruso kawai maimakon inda yake tsaye yana jiranta. "Afi," ya faɗi cikin murmushi sannan ya wuce yana faɗin, "Bara na gan shi in fito yanzun nan," ya faɗi yana hura mata sun ba ta iska wanda ya tabbata duk sun gan shi. Mintoci kaɗan sai gashi ya fuso, fuskansa kamar an masa bishara da aljanna. "Me ya ce maka?" Ta tare shi yana fitowa. "Wai su kawu su zo a sa mana rana, amma kar na yi musu gayyan arna, gidanku gidan malamai ne," ya faɗi yana dariya, wanda ita Afaf bata ga abin dariya a nan ba. "Wai arna gare ku a dangi?" Ta faɗi kamar ta rushe da kuka. "Ba za ki auri mai jiɓi da su ba?" ya tambaye ta fuska a ɗaure. "Gani nai ko manyan sahabbai da suka yi hidima da musulunci musulunta ai suka yi, yo ko kakannin Hausawa ai maguzawa ne," ta faɗi fuskanta na nuna iyakar gaskiyanta kenan. Sai ta bashi tausayi ganin yadda iya gaskiyanta so take ta daraja shi. "Kin san Allah? Wallahi mahaifiyata inyamura ce gaba da baya, amma ko kakana na waje huɗu ma musulmi ne. Wai me yasa ake ƙaryata musuluncin inyamurai ne? Akwai musulman da aka haifa a musulunci ba su taɓa kafirci ba ko so ɗaya. Kai ko ma sun yi arnanci, ai gatan da ni'imar musulunci da ke tattare da waɗanda aka haifa cikin tasu ma ba a ware musu ba. Su a can arna kyamatar su ma a nan da ba su da kamar mu muna hantarar sahaba," ya ƙarasa yana tsaki. "Sai haƙuri, mu je ka siya min pie ɗin kafin in suman maka," ta faɗi tana tangaɗi. "Kai, mu je mu je, karki yi mini lahani, ni ice cream ɗina ne ma abin ji, ko ba a samu naki ba ai a samu nawa. Dama ni ne mai gida," ya faɗi yana dariya. Dariya ta yi sannan ta ce, "Ko igiya 100 aka ɗaura min naka sai ka fi waina iya juyawa." Masu sauraro, kuna ci gaba da kasancewa tare da mu ne a cikin shirinmu na Labarin Zuciya a littafin nan na Gidan Aure Na. Ku dakace mu, muna nan dawowa. Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji ta sace zuciyarsa har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
To madalla, barkanmu da dawowa a cikin shirin namu na Labarin Zuciya, a ci gaba da karanto muku littafin na Gidan Aure Na. Yanzu zan ɗora daga inda na tsaya. Biki bidiri, kyawu iyakan kyawu a faftayi, ko da yake Hausawa na cewa duk munin mace kyau take ranar aurenta, balle kuma a ce kyau ya tarar da kyau. Doguwar riga ce sanye a jikinta ruwan sararin samaniya wanda aka yi ma ɗinkin amare, bridal gown, wanda takakkiya aka yi har number 10 Gimbiya Street, Area 11, Garki, Abuja aka yi wajen haziƙan teloli masu fitar da ɗinki kamar don mai sanye da shi aka yi, nan suka ɗinke mata shi tsaf, zaka rantse kamfanin samar da kaya na Dubai suka yi shi. Ni kam daga wace ƙasa aka siyo rigan Afaf ɗin ƙanwarsu Aisha da ke aure a ƙasar Rasha? Tunda nake ganin wedding gowns ban taɓa ganin mai kyau da ɗinkin da ya tsaru irin wannan ba duk yawo na a ƙasashe. Ta ƙara faɗin. Afan bata ce komai ba illa dariya kawai da ta yi. Dilla banza, kina nan da halin rainin wayanki? Daɗin abin gara in yi ƙauyanci a nan ba wai wani wajen ba, ta faɗi a fusace. Kai uwar gidan ambasado, tsaya ki ji, dariya kika bani ne wai duk ƙasashen da kika zagaye. Anya kin ga na yaran shugaban ƙasa kuwa? Ta ƙarasa tana dariya har tana neman ‘yar da Aiman ɗin Aisha ke zaune akan cinyarta. Ke ni ba ni ɗana, kar ki kassara min shi. Su kayansu in ban da tsada a ce duka ɗinkunan nan ke da kyau. Ta faɗi tana ɗaukan ɗanta. Wallahi material ɗin ne kawai aka siyo a waje. Ɗinkin a Hanifa Creation and Culture aka yi. Ɗinkin su ba dai kyau ba, ta faɗi tana ƙara tuntsira dariya. Kai don Allah zaki ce min a ƙasar nan aka yi ɗinkin nan nake ɓarnar kuɗi na a banza?
Ko ɗinkin jikina a Dubai aka min $700 wallahi, ta faɗi tana ƙara bayyana style ɗin ko za ta ga inda ɗinkin ya fi na amarya kyau ta gagara. Tab, ai in faɗa miki ɗinkin su ga kyau, ga su da cika alkawari, sannan gashi bai da wani tsada, gashi sun iya tarban mutum kiga ana haba-haba da kai, wallahi ba su da wulakanci ko kaɗan. Afnan ta ƙarisa fuskanta cike da ƙauna tamkar tana gaban masu shagon. Aiko zan karɓi adireshin su don in kai musu ɗinkuna kafin mu wuce, Aisha ta faɗi tana mai sha'awan su. To zan baki lambar mai wajen Hajiya Hadiza, ko kuma ki sami yatta Dr. Hanifa Abdulrahman da kika taɓa ban labarin ta kika ce ai kun haɗu a Moscow. To ai suke da wajen. Faɗin Afaf ganin ta gama shiryawa kuma motocin da za su kai su wajen waliman sun ƙarisu. Aiko zan kira ta, dole tailolin su yi alkawari don mutane ne masu karamci wallahi. Aiko zan yi ma matan abokansa magana don mu haɗu mu kwashi haɗaɗɗun ɗinkuna na shiga tsara a Hanifa Creation and Culture, ta faɗi cike da murna. Ku fito, angwayen sun iso. Nan aka ƙarasa da Afaf wata tsadaddan mota an zagaye ta da fulawoyi. Alaman motan amarya. Kallon Amfan ta yi take kusan suma a wajen saboda kyau, nan ta ƙara gode ma Allah saboda kyawun mijinta. Ya dai amaryar bana, ya faɗi yana hure mata idanunta da bata san ta tsare shi da su ba, nan ta rufe fuska cikin kunya. Kin yi kyau sosai Afi. Manta da ni, farin fata ne kawai kyawun ki ke haska ni. I black is beauty. So shall we? Ya faɗi yana rungumota, ita kuma ta zille. Ba su tsaya ko ina ba sai Dove Collectibles Event Center ke Kwangila bayan Habib Restaurant kafin randan Kano a lardin Zazzau. Dan ma mutuwa ta yi a wajen don ba ta yi tsammanin wajen ya haɗu har haka ba, duk da ta sanyayar abokin Anas ne, wato Hajiya Amina Sani Ahmad Maman Amra ke da wajen, kuma ta shaida wajen gayu ne da son abu mai kyau da aji, amma duk hasashenta bai kawo za a gyara wajen har haka ba. Daga kan da za ta yi nan ta ga bangon wajen ya fara nuna shigowarta da mijinta, sai a lokacin ta lura da kayan da ke sanye jikin shi, don ɗazu duk shauƙi bai batta ba, shuɗiyar shadda ce da ta sha aiki ta yi masa kyau sosai. Take kuma sai kishin shi ya shige ta, ta ina za ta fara? 'Yan mata suka hana shi sakat. Da tunanin nan ta ƙarasa mazaunin su, dan dai bai tallafo ta ba da ta tabbata sai ta harɗe ta faɗi. Walima ya tsaru ainin, an ci an sha an ɗauka an bar ragowa, sun ba kowa tausayi yayin da aka sa waƙar Sweet Mother, nan suka haɗu su huɗu suna kuka. Rashin iyayensu ya dawo musu sabo fil wanda dama suna ta daurewa ne tun da aka fara bikin. Bayan nan kuma uwar ango Hajiya Aida Cinyere ta amshi lasifika ta fara jawabi. Ina ma kowa barka da zuwa waliman bikin 'yata, ina kuma muku fatan koma gidajen ku lafiya. A yau ina son kowa ya shaida ni Aida Cinyere na yi alkawarin riƙe Afaf da Afnan har ma da Adam da Adnan tamkar uwar da ta haife su, kuma ku shaida yara na biyar ne. Samun ɗa ba sai wanda ka haifa ba, Allah kan azurta mutum ta inda ya so. Na gode ma Allah da wannan arzikin da na samu. Allah ya taya ni riƙo. Ta ƙarasa ta rungumo. Afaf da Afnan, Adam da Adnan suka tsaya a bayanta aka kashe musu hotuna, haka aka kammala aka watse kowa na murna. Bayan mangariba suka zauna a ɗaki su huɗu suna hira kamar kar su rabu. Allah sarki mami, Allah ya gani yatta na alkhairi ga matayenmu, shi yasa duk kuke samun uwayen miji na gari. Ku ga duk tsiyar Gwaggwa Atika bata mana, kuma fada zan iya tuna tana cikin masu adawa da mami, faɗin Adnan. Ai inda kaga ana wani gaba ko rikici tsakanin matar ɗa da uwar ɗa, to tabbas duhun kai ne ke damun su. Kowannensu ya ƙi amsar matsayinsa ne, sannan duk su biyun kansu suke so, ba wannan wanda ya zama silar alaƙar su ba, in ji Adam. Wani abin da ke damun mu mata shine da mace ta yi aure takan manta cewa wata rana ita ce uwar miji, sai ta nemi duk hanyar raba miji da uwarsa maimakon ta ɗauke ta a matsayin uwa ta yi haƙuri da ita a duk inda take ba tare da nuna gajiyawa da kyautatawa ba. Don kuwa duk kirkin miji in bai kyautata wa uwarsa da 'yan uwansa ba, in ba a yi wasa ba tun a siraɗi zai anta ya wuta don ya ci amana kuma ya yanke igiyar zumunta. Su kuma iyayen miji da dangi in za su tuna girman hakkin mata akan mijinta ba za su hana shi kyautata mata ba, don kuwa mu ma mata zai iya zunduma mu a cikin wuta. Afnan ta faɗi tana jinjina iya gaskiyanta kenan. Oh, an gaida jikan ya shek, cewar Afaf tana dariya, saura ma duk suka sa dariya. Washe gari da safe 11 aka ɗaura aure, dubbannin mutane suka shaida, bayan nan angwaye suka shigo don ɗaukan hotuna. Sanye yake da farar shadda sai washe baki yake kamar an yi masa albishir da baki. Da yamma aka miƙa amarya Afaf gidanta da ke anguwan ƙaya. Ba ta da wani nisa da iyayen mijinta kasancewarsu a filin Mallawa. Duk a cikin Zaria, nan fa Afnan da wasu daga cikin 'yan uwa suka kwana har sai da gari ya waye, bayan an yi buɗan kai suka watse Masu yi masu fatan alkhairi na yi. To masu sauraro, gashi mun ɗauko karatu, sai dai lokacin da aka ɗibar wa shirin ya riga da ya kawo jiki, don haka za mu kwana a nan, sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu za ku ji mu a cikin wannan littafi na Gidan Aure Na, wanda Safiya Jibrin Abubakar Ummu Abdul ta rubuta. Sunana Zainab Alkali da na karanto nake cewa na bar ku lafiya. Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji, ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.